Warahmatullahi ta'ala barakatu. Masu kallon mu, kamar yadda kuka saba kuka kallon mu, alhamdulillahi, wato gani ga Garkuwan Kaduna. Kuma in ba ku manta ba, insha Allah rabi mun ce da ma za mu tattauna. Akwai wani yaro wato wanda ake kiransa da wato Shagon Alƙanin Bello, wanda yaron ya fita ya koma wato Bahagon Alƙanin Bello, wanda yaron ya fita ya koma wato ɓangaren kudu. Kuma yaron mun tuntuɓe shi, mun ce me sanadiyar fitarsa daga ɓangaren wato arewa ya koma kudu. To amma yaron ya ce dai makasudin fitarsa ya fara mana bayani, amma dai ya ce Garkuwa shine sila. To shine yanzu ga ni ga Garkuwa, nake so in ji cewa ɗarkin haka, nake so in ji cewa da gaske wannan magana da shi wannan yaro ya faɗa haka ne ko ba haka ba ne ba, akan cewa Garkuwa shine sila. Garkuwa, me zaka ce a wannan magana?
To, assalamu alaikum mazaje YouTube masu kallon mu.
Na'am.
Wannan yaro dambe da kowa ne mai gyaran dambe. Ba wanda bai mata matsala. Na mai gyara ya zo yana jan haushi na. Ya wannan shi ni ba na ma koma kudu. Na je Maraba na dawo. Na samu ya koma, aka kira na ya koma kudu. Yake faɗi mu, ya ce na dawo na ya zo ya same ni. Ya ce mun baban shi ya ce mai ya koma kudu. Saboda baban shi ba kudu. Ya ce a to wannan ai bai da matsala tunda baban shi ya ce koma kudu. Ko ni mahaifana suka ce mun ga inda suke so in je, ai dole in je, ba bai zan yi.
Gaskiya ne.
To mazaje YouTube, ku taya mu da addu'a Musbahu Kano.
Musbahu Kano.
Wannan damben mu ma ba wai san mu ba ne muna yin shi. In a yanzu Allah ya canza mana da sana'a, kowa yana so ya bar damben nan saboda ba da shi aka yin ba, kowa ba san ran shi ba ne ya zo yana dambe.
To kana ganin cewa shi wannan yaro wanda kuma mun ga yanayi muku ƙoƙari a ɓangaren ku, shi Bahagon Alƙanin Bello, kuma da ya ce kai ne sila, yanzu kuma gashi ya koma kudu, kana ganin cewa ba zai ɓannace ku ba, tunda kun san yaro na mai ƙwazo, ba zai kama yaran ku ba? Kai har kai kanka ma ana cewa zai biyo kanka. Ya kake ganin wannan abu?
Mu koma shi kudu ko da mu ba dan ba, ko yau ya ga dama ya zo ya kama dan ba, ni ina yin dambe, ba wanda ban damu da shi, ina damba da babba, ina damba da yaro.
Kana damba da yaro, kana damba da babba. To mun ga da cewar ya ce kai ne ka matsa masa ya koma ɓangaren kudu, kuma yanzu a burinsa ya zo ya danke ka ya kama ka.
Da kowa da kowa ne.
Me za ka ce idan ya zo ya kama ka dambe?
Ina yi.
Kana yi?
Ni har ma kama shi na yi da kaina, ya ƙi ban dambe.
Ya ƙi baka?
Yawwa, kuma ko yanzu muka dan ƙara kama shi, in ya ce mun yana yi, ina yi ne.
To yanzu Garkuwa, kana ganin cewa ba za ka iya cewa yaron nan ya yi haƙuri ya dawo ɓangaren arewa ba?
Ni wallahi da in baya haƙuri wanda in mutu a yau.
Saboda me to?
Saboda ba zan iya ba.
Ah, to ai mun ga cewa yaron yana muku aiki.
Ba mu san aikin heje can ya ta yi wasu.
To kuma ka ga fatin da ya koma yanzu ya fara ɗauko yaran ku ɗaya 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 yana ta ɗaɗɗaukewa, me za ka ce da wannan?
To wannan duk wanda ka ga ya buge, dama can Allah ya rubuto wannan faɗo ya faɗi. Ko da shi ko ba da shi ba, dama can Allah ya riga rubuto ranar shi ya faɗi.
Eh, to yanzu kana ganin dai cewa kai kun siyar da shi ɗin, kun haƙura kun bar shi a can.
Ba ma san shi.
Ba kwa san shi?
Ba ma san shi. Ko da dawa arewa ba ma su.
To yanzu idan Allah ya sa fa yaron nan, kun ga dai ko kuka rene shi kuma ya taso, gashi yaro kuma gashi inda yake ta ƙwazo yake daddan ƙananan yaran ku yake cinya, wata ran fa kanku zai hau.
Ni ko yanzu ina yi, ba ma wuya yaron ba, ga garin mu ma ga garin su ƙarshen ma dai wannan.
Ok, kuna Gari ɗaya da shi, wani gari kenan?
Ga garin. Katsina State.
Ok, shi ma ɗan jihar Katsina ne?
Eh.
To yanzu misali akwai wayanda lokacin da ya koma kudu kuma su 'yan kudu sun yi maraba da karɓarsa da cewa sun ji daɗi da wannan karɓa da suka yi masa da barin arewa da yayi ya koma kudu, kuma aka ce kai ne sila. Kuma a lokacin da ya koma aka yi ma daga ɓangaren kuɗin ya zo ya kama ku ku dambe, abin bai yi wato. Amma yanzu akwai wanda suke shirin sa muku kuɗi za ku buga wannan dambe kai da shi a wannan lokaci.
Ni ko yau duk da wanda ya gani ya sa kuɗi ya sa, ina Katsina a kira ni a waya. In je Kano, ba ina Kano ba. In yau aka gira masa kuɗi a kira ni, zan zo ina yi.
To wato Garkuwa dai
dai ma bai lamba na, ya sa lamba na 08102 608779. Shine A kira ni zan zo.
A kira haka za ka zo. To kun ga Garkuwa Kaduna kenan muka tattauna da shi akan yaron su wanda ya koma ɓangaren kudu, wato Bagon Alƙanin Bello, kuma an ce Bagon Alƙanin Bello ta sanadiyar
Ba ma ba hagon Alƙanin Bello ne ba, hagona ne.
Ba hagon ka ne. To kuma ya aka yi koma Bagon Alƙanin Bello?
Zuwan shi Kano.
Kai ka bar shi yayi?
Ni na bar shi saboda Alƙayin Bello abokin ya, duk wanda ya waye Alƙayin Bello yan dambe ko da arewa gurma na kamun kowa waye na son waye shi. Abokina ne Alƙayin Bello.
Shi Alƙanin Bello?
Eh.
To yanzu shi yaron wato da ya koma bakon Alƙanin Bello, baka ji haushi da wannan komawa da
Ni ba to da ya koma bakon Alƙayin Bello kamar yana ba hagona ne.
Gaskiya ne.
Da shago Alƙayin Bello shagona ne, shagona shagon Alƙayin Bello ne.
To yanzu me zaka ce wa al'umma akan wannan asara da kuka yi?
A wannan ba wata asara.
A'a, ba asara ba ce.
Ba asara ba ce.
An ce da yaro ko da kisa ke ja muku in yana gurin ku ai yawa yawa ne, ko ba haka ba?
To in dai irin yawan shi ne da irin da mai ba mu san shi wanda ya zauna can a kudu.
To yanzu me zaka ce?
Kudin ma muna da kai ya ba kuɗin ya ci koma gurma da kuma na haɗi maka.
A'a.
Ka rubuta ka aji.
To shi ba mai zama ba ne sai ya koma gudu ya koma gurma da me yasa ka ce haka?
Na dai haɗi maka ka rubuta ka aje ko mun dare da ya ba kudu ya koma gurma.
To ai baka ce baka ga saboda me kace haka?
Eh, saboda ni na san yaron ne ba na san shi kamar yawan ciki na.
To a Garko Kaduna kenan muka tattauna da shi, kun ji a yanda suka yi babban asara wato na wasan dan damban su wanda ya gudu ya koma ɓangaren wato kudu daga ɓangaren Jamus, amma a bakin shi ya ce wai ba asara suka yi ba, wato su suna ma murna da tafiyarsa da yayi, kuma muna tunanin yaron kada ya je ya dawo ya zo ya addabe su. A ƙarshe me zaka ce wa jama'a?
Amma ya addabe mu ta ya addabe mu arewa ko arewa kowa sarki a arewa yake kowa zan yi. Wani bai taba karuwa a arewa.
To a ƙarshe me zaka ce wa al'umma musamman wato su mutanen arewa?
To mutanen arewa abin da zan ce masu su taya mu da addu'a. Allah ya ba mu sa'a kan wannan wasan, kuma Allah ya canza mana sana'a, kowa ya taya mu da addu'a. Idan kuma da wanda yake ganin ma yana sana'a ni ya neme ni ina yi zan yi ko yanzu.
Za ka yi sana'a? To yanzu misali ka ce za ka yi sana'a.
Eh, zan bar dambe. Eh.
Ko da dai idan aka ce aikin ƙarfi na san ba wanda ba za ka yi ba tun da ka zo ka yi dambe. Ko ba haka ba? Eh.
Sana'a ni mahauci ne dan ba kamar na yi garan dambe ne ciki da waje.
To Mahauci da yawa kana yanka saniya ne ko awaki ko kuma fawa kake ta nama?
Ina yanka saniya. Ina yanka saniya, ina yanka awaki.
To yanzu sai aka ce ma ga nama akan karaga an aje ma ka zo ka zauna ka saida shi, yaya kake ganin za ka yi da shi?
Ko yanzu inda wanda yake ganin akwai wannan ya kira ni.
Za ka To kuma ka san an ce ko da a ce yanzu an kai ka fawa ka zauna an baka jari ka zauna kana yin sana'a, sai aka ce wai in dai an kaɗa gangan nan ta dambe za ka zaburo ka bar gurin ka.
Yana zan saida mai. A yanzu kuma in na kuma sana'a na gidan dan mazan je.
Ba za ka je ba?
Akwai na ba magana zuwa.
To shikenan masu sauraron mu, kuna jin mu da wato Garkuwar Kaduna, wato muka tattauna da shi a wannan guri akan babban wato asara da suka yi ta yaran su na ɓangaren arewa wanda ya koma kudu.
Ba wata asara mu.
Shi dai ya ki yadda da cewa asara suka yi.
Ba wata asara da muka
To shikenan mun gode, Allah saka da alkhairi. To ga nan dai wato an koma turmi na biyu kamar yadda kuke kallo tsakanin Ebola da Alƙanin Bello.